Garin 1 kg haka, in an tuƙa shi, alal misali, yana iya yin ƙwallon tuwo fiye da ƙwara 15. Yana da afki sosai.
Kenan mutum 15 suna ci ne su
Za su ci su koshi lafiya lau. Ya danganta daga cin mutum. Wani yana iya canye ƙwallon tuwon biyu, ko kuma wani ɗaya da rabi, wani kwara guda ma ya ci zai ji ya koshi, ya wadatar da shi. Sannan yana da wani abu, in an ci za ga yana riƙe jiki, yana riƙe ciki, sannan kuma yana saurin fara narkewa daga ciki, misali digestion kenan. So na dankalin kenan. Wannan kuma na garin dawa din kenan, Belzanco sorghum flour.
Shi kuma kamar nawa aka sai da shi ya?
Shi kuma wannan muna sai da shi retail price 2,000. 2,000 ake sai da shi retail price.
Shi ma kuma yana da
Yana da afki sosai. Lallai, dan shi kan shi ma an tuka keji din shi, insha Allah yana iya yin ƙwallon tuwo a kimanin 9 zuwa 13 haka, ko fiye da haka ma. Lallai. Magana da nake maka yanzu haka, wannan garin na dankali yana da sahalewa cewa ana iya hitar da shi duk ƙasashen duniya da ka sani. Yana da wannan sahalewa.
Ba Zamfara kurun ba.
Ba Zamfara kurun ba.
Kenan hakkon ya rajista kila da CAC da kuma ta kamfanin kuma Har NAFDAC kila kuma.
Lallai wannan duka. Har NAFDAC, eh, kaga duk akwai CAC registration duk an yi, da kamar ita NAFDAC da kace, muna da NAFDAC number a product din. Sai standard organization, su yanzu ma muna nan muna aiki da su tukuru. An sai forms din, an cika MANCAP forms din duka, ana nan ana shirye-shirye. Saba bayan wannan, yana mai gaya maka, in ka dubi ma irin ƙasashen ƙetare, sun ba product din sahalewa cewa lallai ana iya shiga da shi ƙasashen waje. Da ina ganin muna da kala certification na ƙasashen waje sun kai kala biyu, da wanda ake ce ma Hazard Analysis Critical Control Point, wato HACCP, da kuma FDA, wato Food Drugs Administration. Duk wannan product din yana da wannan sahalewa. Gaskiya yanzu haka nake magana da kai, ana iya samun wannan garin na a nan shagon Hamsto da ke bakin sabuwar kasuwa, da kuma shagon su Alhaji Kabiru Kantin Sauki da ke nan unguwar Dallatu, sabon shago, irin wajen su Sani Mun Gode, su ABB Provision.
Duk ana samun
duk wayannan wurare. In za ka siye shi ka aji haka, yana iya maka tsawon shekara guda aji ba tare da wani abu ya same shi ba, lafiya kalau. Saboda mu ni na ajiye shi, na gwada, kuma daga bisani na ɗauko garin na kai shi lab, aka yi testing, aka tabbatar da cewa lallai lafiya kalau yake. So don haka, bayan wannan kuma, ka san wani lokaci in an tuka tuwo za ka iske wani akan ci rashin sa'a ya sauran lalacewa. To ina gaya maka, mu wannan garin namu, in an tuka shi, ƙwallon tuwon nan insha Allah yana iya yin kwanan da ya kai 3 ko 4 ba tare da ya yi komi ba. Kullum in ka ɗauko shi za ka ga kamar yanzu aka tuka shi. In aka yi zazahen shi ma, za ka ji ma kamar zazahen ya yi ma sabon tuwon daɗi. To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallo, suna na Dr. Bello Adamu. Ni ne managing director na Belzanco Global Links Nigeria Limited.
A shi wannan kamfani naka na Belzanco, a menene aiki ne?
Wato wannan masana'anta tamu, mun kasance muna inganta darajar kayayyakin gona. Muna sarrafa su daga ɗanye zuwa wani abu busasshe. Alal misali, kamar wannan garin namu na sorry, dankalinmu na gida, wato sweet potato kenan. Mukan sarrafa shi daga kwara-kwara ɗanye zuwa busasshe.
To idan kun sarrafa shi, ku yi da shi ya?
Eh, wato ka san la'akari da sanin cewa shi dankali yana da alfanu sosai ga jikin adam, sai muka yi bincike tukuru muka gano cewa akwai yadda za a yi a sarrafa shi zuwa gari. In an sarrafa shi gari kuma, za a tuka tuwon shi a ci da kowace irin miya. Babu wancan zaƙin da ka sani, mun cire zaƙin jikin dankalin. So don haka za a iya tuka tuwon shi a ci da kowace irin miya, miyar kuɓewa, miyar egusi, miyar ganye dai, duk miyar da aka yi ra'ayi, lafiya lau za a tuka tuwo da shi. Kuma tuwon yana da lauɗi sosai, in kana cin shi kamar kana cin tuwon sakwara ko kuma tuwon amala.
Baya ga shi abin da ya shahi dankali, a shi ɗaya ne ma'aikata ke sarrafa ko kuma akwai wasu ababen a shuka da ake sarrafa?
Eh, gaskiya akwai. Kasan kamar da ya ce ma kayayyakin gona muke inganta darajar su. Akwai kuma garin dawa shi ma da muke yi daga wannan dawa tamu ta gida. Mukan sarrafa ta ita ma zuwa gari, wanda ko sanin kowa ne ana tuka tuwon dawa, kuma ana su dan wake da abubuwa dai da dama. So wannan mun cire ma mutane wa'annan wahalhalun na zuwa kasuwa a yi awon dawa, a wanke, a surhi, a yi komai. To wannan kawai gari ne niƙaƙƙe kuma tankaɗaɗɗe, daga mazubi sai tukunya. La'akari da ganin cewa kusan mutane da dama suna son tuwon dawa ɗin, amma saboda wannan wahalhalun da a tattare da shi.
Kila na dawa a wanke ta, a surhi.
Wanke wannan, sai ka iske sun zaɓi kawai su haƙura da tuwon dawa su. Amma mun san wannan insha Allah zai taimaka sosai ga especially ga wanda suke da sha'awa da tuwo na dawa.
A ita shi wannan gari, ya kuke sarrafa shi?
Ita muna sarrafa shi daga guda-guda ɗanye zuwa gari busasshe kamar haka. Kaga wannan mazubin a shi ne kenan. Wannan shine garin dankali, gashi Belzanco sweet potato flour. Haka muke sarrafa shi cikin wannan ledar. 1 kg ne kuma size ɗin shi yana fitowa 1 kg. Wannan garin dankali kenan. Wannan sai kuma wannan Belzanco sorghum flour, wato dawalina kenan. Shine garin dawa da ake sarrafa shi ma gari. Za a tuka tuwon shi, za a yi su dan wake, duk wani abu dai da aka san ana yi da dawa, insha Allah an yi da shi zai lafiya.
Yanzu a wannan leda guda a kuna sai da ita nawa?
Na. Alal misali, kamar shi wannan garin dankalin, ana sai da shi retail price ₦2,500. Kuma ina mai tabbatar maka, Malik, wannan garin 1 kg haka in an tuka shi, alal misali, yana iya yin ƙwallon tuwo fiye da kwara 15. Yana da afki sosai.
Kenan mutum 15 suna ci ne su
Za su ci su koshi lafiya lau. Ya danganta daga cin mutum. Wani yana iya canye ƙwallon tuwon biyu, ko kuma wani ɗaya da rabi, wani kwara guda ma ya ci zai ji ya koshi, ya wadatar da shi. Sannan yana da wani abu, in an ci za ga yana riƙe jiki, yana riƙe ciki, sannan kuma yana saurin fara narkewa daga ciki, misali digestion kenan. So na dankalin kenan. Wannan kuma na garin dawa din kenan, Balzanko sorghum flour.
Shi kuma kamar nawa aka sai da shi ya?
Shi kuma wannan muna sai da shi retail price 2,000. 2,000 ake sai da shi retail price.
Shi ma kuma yana da
Yana da afki sosai. Yalle dan shi kan shi ma an tuka keji din shi, insha Allah yana iya yin ƙwallon tuwo a kimanin 9 zuwa 13 haka, ko fiye da haka ma. Lallai.
A ganin wannan sha'ani, kusan sha'ani ne wanda kusan musamman a arewacin Najeriya kusan ba da wahala ka samu inda aka yi ne. Asali ma ni a cikin jihar Zamfara kusan ban san inda ake irin wannan sarrafa wannan abu a sai wurin ku. Me jawo ra'ayinku kun ka buɗe wannan kamfani wanda yanzu haka kila har an fara cin hannu?
Wato alhamdulillah, Abdulmalik, abubuwa da dama sun ja tunanina. Na ɗaya dai, ka san duk wanda aka haifa dole zai tunanin shi ma an yi hidima da shi, kuma ta ya za a iya sakayya. To kuma babu wannan haihuwa da ta wuce a ce ka nemi aiki na gwamnati ko makamancin wannan. So an ta buga buga dai a samu aikin, abin da ya faskara. Sai ga kai yana da amfani ma mutum ya samu dogaro da kanshi. Sai na fara nazari, to menene zan yi? Kafin zuwa wannan garin an yi abubuwa da dama, duk dai ba su karɓo ba. To amma cikin iyawa Allah sai ni nazari cewa to Allah albarkace mu da shi wannan dankali, kusan gidan kowa ma ana noma shi, amma dai bamu da wannan abin da Bature ka ce ma value addition. To daga nan sai wata rana na je nan hanyar nan mai zuwa hituwa Dan Sadau, wajen go abin nan Gusau Hotel, wajen Gusau Hotel, wannan roundabout ɗin nan.
Wajen Kalan Melena.
Sai in ga ana hitowa da tirelolin dankali ana kudu da su. To sai nike tambayar kaina, anya wai wannan dankalin da ake Ta fitowa da shi trailer trailer, su ma duka zuwa suke su suye su dafa ko Kamar yadda muke nan.
Kamar yadda muka yi nan kenan.
Da na fara bincike tukuru, sai na gano kai, ashe dankalin ma ya wuce tunanin mai tunani. Ana abubuwa da dankali sosai wanda mun sha mu ci mu canye, ban ma san dankali ba ne, saboda ba a cika rubuta ba kasafai. Ga cewa to ya kamata mu ma mu fara ko ta hanyar sarrafa shi zuwa gari ne na tuwo wanda za a riƙa tuƙa. Sannan kuma in ka kula da kyau, Abdulmalik, za ka iske manomanmu suna hasara sosai, saboda sukan noma dankalin da dama, amma kuma babu kamfanona cikin gida makusanta wanda suke iya in sun noma su karɓa noman nasu don a sarrafa shi. Kaga kai tsaye suna da kasuwa cikin gida wanda da sun noma za su ruga su kai ma kamfani su ɗauka. To duk irin wayannan abubuwan ya ja ra'ayi na ganin cewa ya za a sauƙaƙa ma manoman dankali don samun musu da masana'anta wadda take kusa da su da za ta sai abu wannan dankalin da suke noma a sarrafa shi zuwa wani abu mai inganci, mai daraja.
A kafin mu kai ga lokacin da an ka buɗe shi wannan kamfani, a shi wannan sarrafaffen garin na dawa da kuma na dankali, idan mutum ya sai shi, zai iya mai kama kwana nawa bai lalace ba?
Eh, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya, Abdulmalik. Wato kaga shi wannan dankalin, garin dankalin, ina da yakinin cewa in za ka saye shi ka aji haka, yana iya maka tsawon shekara guda aji ba tare da wani abu ya same shi ba, lafiya kalau. Saboda mu ni na ajiye shi na gwada, kuma daga bisani na ɗauko garin na kai shi lab, aka yi testing, aka tabbatar da cewa lallai lafiya kalau yake. So don haka bayan wannan kuma, ka san wani lokaci in an tuƙa tuwo za ka iske wani akan ci rashin sa'a ya sauran lalacewa. To ina gaya maka, mu wannan garin namu in an tuƙa shi, ƙwallon tuwon nan insha Allah yana iya yin kwanan da ya kai 3 ko 4 ba tare da ya yi komi ba. Kullum in ka ɗauko shi za ka ga kamar yanzu aka tuka shi. In aka yi zazahen shi ma, za ka ji ma kamar zazahen ya yi ma sabon tuwon daɗi.
Dacewa kila ga abin da ja ra'ayinka ka fara wannan kasuwanci. A yanzu za a ce kamar ka kai shekara nawa da fara shi wannan kasuwanci?
Eh, lalle ina ga gaskiya yanzu muna da kusan shekara 8 kenan.
Da fara
Don ban mantawa, ina ga shi kan shi kamfanin ma an samar da shi a 24 ga watan Disamba 2018. To kaga kawowa yanzu muna 2026, kaga kusan shekara 8 kenan.
shekara 8. Shi wannan da yake kasan sha'ani na kasuwanci, balantana kasuwancin da an ka fara a kila da kaɗan haka, kuma abin da kusan ba kasafai aka gana ana yi ne ba. Iya maganar kila ƙalubalen da an ka fuskanta na tun farko karɓuwa ta ga al'umma zuwa yanzu?
Ok, to alhamdulillah. Lalle kamar da ka ce, dole duk wani abu da kake fara harko zaka iske akwai ƙalubale sosai. Lokacin da muka fara garin dankalin nan, a wani ma an kaje ka ce mishi garin dankali, zai ce, "Kai, magana banza ki, ya za a ci garin dankali? A bai yiwuwa." To dole sai ka yi ta bayani, ka yi ta bayani. A wani lokaci ma bayanin bai wadatarwa, har sai ka ɗauki keji ɗaya ka hannunta mutum a matsayin kyauta don ya tahi ya jaraba. To Allah cikin iyawar shi mun yi ta haka nan, mun na sha in yi production na kusan wurin miliyan 1 ko 500,000. Za ka iske daga ƙarshe kuɗin da za a yi recovering su dawo bai wuci irin 200,000 ba ko 300,000. Sauran duk ya tafi ga abin da ake ce ma marketing. Kuma dama za ka ga komai kamfuna da suke fara, akwai wasu kuɗaɗe da ake cirewa na marketing ne kawai, wanda su wannan dama an ba su baya. So ake yi su ta yan miliyan 20 aka ware, to su ake su dawo da wata miliyan 20 su biyu, kaga wurin miliyan 60 kenan. To muka dole ga an fara a misali ƙaramin bagire, to dole ne sai an yi ta wannan abin nan jajircewa ta hanyar bayarwa kyauta, sai wani ya yi amfani da shi ya ci yaji, sannan ya fahimci lalle ga alfanun shi, ga irin yanayin daɗi ne, sai ka ga ya dawo yana nema shi zai saya da kuɗin shi.
To ya maganar kuma nasarori, tun da an shekara 8 ana yi kuma ba a bari ba?
Eh, to alhamdulillah, gaskiya nasarori ɗaya daga cikin ma wani ƙalubale da na so in gaya maka, Kafin nasarar, na tuna cewa akwai 20 ga watan March 2023, lokaci ne wadda ba mu taɓa manta, don lokaci ne da aka samu post election violence, inda aka je masana'anta ta aka sace kusan equipment ɗina sun yi kimanin naira miliyan 8 da dubu ɗari biyar. So haka dai sai ya zamto cewa an samu abinda Bature ka ce ma setback.
An samu koma baya.
An samu koma baya kenan. So yawanci productions din sai ya takaita da sauransu haka. So amma dai alhamdulillah da yake ba a yi
Kenan ina fahimce ka, hadda wasu kayan aiki kuka yi, ba wai a kila mata bane ka tara cikin gida ana rufe din dawar iyaka a tankaɗe a saba.
Ya, gaskiya equipment mashina ne waɗanda aka yi designing don su sarrafa waɗannan abubuwan. Su ne muke amfani da su, kuma yawan adadin value don su lokacin ya kai miliyan 8 da dubu ɗari biyar. To wannan su ne za a ga akwai mai busar da dankalin, akwai wanda zai nika dankalin, akwai wanda zai zuba a garin na dankali busasshe bayan nikawa, akwai wanda kuma zai yi packaging din shi ya dawo da shi kamar haka, sai a zuba shi, sai a sa shi cikin abin da ake kira secondary packaging din shi.
To ya tarin nasarori kuma?
To alhamdulahi, Abdulmalik, an samu nasarori sosai gaskiya daga lokacin da aka fara zuwa yanzu. Misali, in ka duba mako irin bangaren abin da Bature ka ce ma compliances, certifications haka na cikin gida da na kasashen ketare, an same su suna nan da yawa. Ina magana da nake maka yanzu haka, wannan garin na dankali yana da sahalewa cewa ana iya hitar da shi duk kasashen duniya da ka sani. Yana da wannan Ba Zamfara kurun ba.
Ba Zamfara kurun ba. Kenan hakkon yin rijista kila da CAC da kuma ta kamfanin kuma har NAFDAC kila kuma.
Har NAFDAC, eh. Kaga duk akwai CAC registration, duk an yi, da kamar ita NAFDAC da kace, muna da NAFDAC number a product din. Sai standard organization, su yanzu ma muna nan muna aiki da su tukuru. An sai forms din, an cika MANCAP forms din duka, ana nan ana shirye-shirye. Saba bayan wannan, yana mai gaya maka, in ka dubi ma irin ƙasashen ƙetare sun ba product din sahalewa cewa lalle ana iya shiga da shi kasashen waje. Da yana ganin muna da kala certification na kasashen waje sun kai kala biyu, da wanda ake ce ma Hazard Analysis Critical Control Point, wato HACCP, da kuma FDA, wato Food Drugs Administration. Duk wannan product din yana da wannan sahalewa.
To ya karbuwa ta yanzu take a jihar Zamfara?
Eh, gaskiya alhamdulillah, garin ya samu karbuwa sosai. Kusan ina gaya maka yanzu akwai wanda na sani da wuya a yi sati ɗaya ko kwana 4 ba tare da ya sayi garin dankalin ba. Ce yana jin daɗin shi sosai, kuma dan ya ce ya fahimci yana da lalura ta abin nan ciwon suga. Ya ce ya fahimci cewa duk sanda ya amfani da shi yana samun relief sosai, yana jin daɗi. So don haka kusan gidan shi ma shi kaɗai ake amfani da shi, ba don sauran iyalin kuma ba su ba, amma dai shi ya yanke ya iyaka cewa wannan gari in dai an kawo, to abin mai abun shi ne. To kaga ko wannan ma ci gaba ne. Haka ma ban manta akwai wani Alhaji Alkali Ma'azu, shi ma yana cikin ɗaya daga cikin testimonies ɗinmu da muke alfahari da su. Dan shi lokaci yana da wata lalura ta hitsari. Allah shi ya ban mu kan shi sani, ya ce ranar da ya fara da waya ya yi minti 30 ba tare da kewaya ba. So, amma ranar da ya fara amfani da product din ya kwana lafiya. Haka da following da ya sa aka sake mishi amfani da shi, ya ji ya kwana lafiya lau. Daga nan sai ya koma tattara sauran katon abin nan a cages din da suka rage a shagon da ya saya, wato shagon Hamsto.
Kenan ina fahimce ka, ba ma kai ɗaya ko in ce da ma'aikatan kuka zagaya kuna talla ba kurum, har da kila manyan shaguna kuna ba da waɗannan kaya naku.
Eh, gaskiya har manyan shaguna duk ana bayarwa na da suke haɗin Gusau, wato Zamfara State kenan.
Kamar da wani shago da wani shago idan mutum na son wannan gari naka zai isa ya same shi?
Eh, gaskiya yanzu haka nake magana da kai, ana iya samun wannan garin na a nan shagon Hamsto da ke bakin sabuwar kasuwa, da kuma shagon su Alhaji Kabiru Kantin Sauki da ke nan unguwar Dallatu, sabon shago.
Irin wajen su Sani Mun Gode, su ABB Provision.
Duk ana samu.
Duk wayannan wuraren ana samu.
To, ya magana hitar da shi wajen jihar Zamfara?
Eh, wajen jihar Zamfara kan, alhamdulillah, ko jiya an aika cartons ɗin zuwa Ibadan.
Haka kuka tura su ko kuma dai akwai?
Eh, a wato wannan, Abdulmalik, shi Bature ke kira primary packaging. To, akwai secondary packaging ɗin shi kuma cikin kwali ne.
Ina da kwalaye kun yi?
Eh, lalle akwai kwalaye da aka yi branded tare da sunan kamfanin da kuma product ɗin, wanda yana nuna keji irin wannan kwara 12 a cikin carton ɗin.
Kwali.
Eh.
Kuma duk kuna tura wajen jihar Zamfara?
Lalle, duk ana tura wajen jihar Zamfara, irin su Abuja, kamar Oyo da na ambata, irin su Calabar, Cross River, duk wayannan wurare yana tafiya.
A kila wani daga nan cikin jihar Zamfara ko kuma kila wajen jihar Zamfara kuma wata ƙasa zai iya ganin ka ji wannan bayan naka, kila suna so su yi sari ko su sayi ɗaiɗai. A za mu so ka faɗi mana lambar wayar da in an kira za a samu ku kai tsaye.
To, alhamdulahi, muna da number waya kamar haka: 08066241131, 08066241131.
Faɗi da Turanci.
08066241131, 08066241131. Ofishinmu kuma yana nan a Kantin Daji, Mallaha Plaza, shago mai lamba 28 daga sama.
A garin Gusau, jihar
A garin Gusau, jihar Zamfara.